Domin a daidai wannan lokaci, mai girma gwamna tare
Sanata Barau Maliya.
Da arewa duk mun biya.
Sanata Barau Maliya.
Kano ta arewa ta ɗaukala.
Sanata Barau Maliya.
Zuwan Sanata Barau ya kula.
Sanata Barau Maliya.
Yaran Tsula ya kai ƙasa.
Sanata Barau Maliya.
Shi ma Tsula ya kai ƙasa.
Sanata Barau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, Dr. His Excellency Ahmed Ibrahim Lawan, mai girma gwamnanmu, jagoranmu, Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ku saurara, idan na ce gwamnanmu, gwamnanmu, ku ce Ganduje, Ganduje. Gwamnanmu, gwamnanmu. Gwamnanmu, gwamnanmu. Mai girma mai tsawatarwa na majalisar dattijai ta ƙasa, Dr. Orji Uzor Kalu, mai girma kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Hamisu Cidari, mai girma shugaban jam'iyya, Prince ɗan Sarki Abdullahi Abbas, masu girma sauran sanatoci da suke wannan ɗakin taro mai albarka, mai girma, na so in tuya kuma manta da albasa, mai girma majority leader, mai girma majority leader na majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya, Alhassan Ado Doguwa, masu girma sauran 'yan majalisar dokoki ko ke wakilai ta ƙasa waɗanda suke wannan ɗakin taro mai albarka, dattijan jam'iyya Alhaji Nasu Aliyu Koki wanda muke alfahari da shi, tsofaffin sanatoci da suke nan, akwai Sanata El Jibrin Doguwa da sauransu, shugabannin jam'iyya, sauran jama'a, kuma delegate, manya-manyan delegate iyayenmu waɗanda suke nan. Na gan a Honorable Sidi Hamida Ali, wanda watakila wasu ba sani ba, kun taɓa jin labarin wani ɗan majalisa wanda saboda aƙidarsa ya ɗau bindiga a cikin majalisa? Wasan ku lokacin ba a haife ku ba, to in ba ku san shi ba, ga can a zaune. Ga tsohon majalisa nan, ɗan majalisa Mahmudu Baba Bichi da sauransu da sauran jama'a, assalamu alaikum. Kuna ta jin wato shugaban majalisar dattijai, na san kun daɗe kuna jin labarinsa, amma babban abin da za a sani a kansa shine a tarihin ƙasar nan babu ɗan majalisa da ya daɗe a majalisa, ya samu horo, ya samu ƙwarewa, ya samu gogewa kamar sa. A tarihin Najeriya ba taɓa samu ba. A yanzu su biyu ne a majalisa, amma ɗayan iya majalisar wakilai ya tsaya, amma shi ya yi majalisar wakilai, ya gangara, ya hauro, yanzu yake majalisar dattijai, kuma shine shugaban majalisar dattijai, kuma a tsarin shugabancin Najeriya shi na uku. Kafin ya shiga siyasa sai da ya karatu, ya samu digirin digirgir kamar gwamnanmu. Yadda gwamnanmu yake da digirin digirgir, haka shi ma yake da digirin digirgir. Daga nan ya koyarwa kamar da gwamnanmu ya koyarwa a jami'a. Daga bisani ya aikace-aikace daban-daban, sannan ya shiga siyasa. To yayin da aka rantsar da shi A matsayin ɗan majalisa wanda duk lokaci ɗaya, ni ma a wannan lokaci aka rantsar da ni, da shi muka fara a 1999. Tun daga lokacin ya yi zama, kamar na faɗa a baya, a majalisar wakilai, daga nan ya haura ya je majalisar dattijai. Ya shugabanci kwamitoci kala-kala, har da na ilimi, harkar noma da kuma public accounts, wato ƙididdiga. Babu mukamin da bai riƙe ba. Daga bisani ya zo ya zama Senate leader, kamar yadda muke da leader na House a nan. Watakila shi ma nan gaba ya zama speaker, insha Allah zai zama speaker ma. Shi muke sa ran ya zama speaker in Allah ya yarda. In ya ci zaɓen speaker zai zama in Allah ya yarda. Ai ta masa addu'a. Daga nan ya ɗaga ya zama leader, sannan ya zo ya zama shine Senate president. Duk ƙasar nan ba ɗan majalisa da ke da gogewarsa. Kuma sannan ɗan uwanmu ne, maƙocinmu ne, mutumin Yobe. Kun san muna da alaƙa mai ƙarfi tsakanin Kano da Yobe. Akwai Sanata Albishir, idan ba ku manta ba, kafin kai shi in kai in maganar Albishir, kun san iyaye da kakanni da yawa mutanenmu na Kano sun zauna a su Nguru, wato Guri kenan, su Gashuwa da sauransu. Har yanzu akwai Kanawa da yawa a waɗannan wurare, wanda misali akwai Sanata Albishir, ɗan cikin gari ne, amma ya wajen sanata so nawa, da har gwamna ma zai zama, Allah ya ɗauransa. Kuma duk wani mutumin Yobe in ban da Borno bai da inda yake alfahari da shi yake son zama kamar nan garin. Duk wani babban mutumin Yobe ina da gida a Kano. Duk wani attajiri ɗan Yobe ina da gida a Kano, saboda akwai dangantaka mai ƙarfi tsakaninmu da mutanen Yobe. To gashi ya zo neman alfarma wajen ku, kuma dama shi gogagge ne. Na faɗi tarihinsa, kuma babu lokaci. Idan na ɗau, sai ɗau awa 1 ban kammala faɗan abubuwa a kansa ba, amma babu lokaci saboda an zauna da ku tun safe, zan takaita. Wato ina da gogewa, duk duniya an san shi, ya yi mu'amala shugabannin ƙasashe daban-daban. Najeriya ta san shi, ya san Najeriya, ya san matsalar Najeriya. To shi sa ya zo, kuma takararsa 'yan uwa ne da abokan arziki suka asasa takarar nan. Amma duk da haka ce zai zagaye ƙasar nan baki ɗaya ya nemi alfarma, kuma ya ce da nan zai fara ma, da Kano zai fara. Amma wani abu ya bujiro wanda ya kasa fara da Kano. Saboda haka ya zo neman alfarma, kuma zai muku jawabi da bakinsa. Aka ce wato waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Da haka Allah ya biya masa buƙatarsa, Allah ya ba shi shugabancin ƙasar nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tsaya a nan saboda babu lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
Sarki magajin Kwaram na wanda shi ya yi tudu.
Sanata Barau Maliya.
Na fara waƙa ta Maliya, makiya sun gudu.
Kano ta Arewa sai hamdala.
Allah ka dafa wa mai kishin mu sai na ci.
Sanata Barau Maliya.
Mu ba Arewa sai hamdala.
Thank you, Senator